Wata zuƙeƙiyar amarya, komai ya ji zamzam a jikinta, sanye da haɗaɗɗun dogayen riguna irin na zamani, tana tiƙar rawa ya yamutsa hazon social media. Wata amarya mai suna Zainab Ibrahim ta tada ƙura a social media a ranar aurenta da irin shigar amaren zamani da ta dinga yi. Kyakkyawa kuma dirarriyar amarya ta zama abin magana bayan ta saka kaya kala 10 masu tsada a ranar aurenta. Hotuna da bidiyoyin amaryan sun yaɗu a kafafen sada zumuntar zamani yayin da masoyanta suka dinga yaba tsarin suturar da kuma salonta. An yi cece-kuce daidai gwargwado a kafafen sada zumunta na social media ganin Zainab Ibrahim da irin kalar kayan da ta sa, kala daban-daban, kaya masu matuƙar tsada har kala 10 a ranar bikinta, yayin da ta tiƙi rawa ta kuma sha rawa daidai yadda za ta sha. Kazalika abin da ya zama abin magana da abin cece-kuce, wanda dai za mu iya cewa wannan ba baƙon al'amari ba ne idan 'yan mata ko kuma zaurawa bikinsu ya zo suke raini daidai yadda za su iya. Amma dai a wajen wasu suna ganin abin tamkar baƙon yanayi, amma dai a gurin masu tozali da kuma abin hannu wannan abu ne wanda za a iya cewa abu naku maganin a kwaɓe ku. Kamar yadda dai kuma ake cewa ra'ayi riga, kowa dai yana iya fitar da ra'ayinsa musamman ga abin da aka ba shi iko na ya faɗi albarkacin bakinsa. Domin duk abin da aka riga aka fito da shi duniyar yanar gizo-gizo, to tamkar an baka damar faɗin albarkacin baka ne aka yi. Yanzu dai Zainab tana gidan angonta, kuma dai wannan abu suna nan suna ci gaba da yamutsa hazo, sun bar masu cece kuce da cece kucensu, su kuma suna can suna cin amarcinsu da angwancinsu ba tare da wani miskila ba. A takaicen takaicewa dai yanzu haka ya kamata a ce mutanenmu su hankalta, abin da babu ruwanka ya zama babu ruwanka, domin wasu magana ma bai musu wahala, balle kuma rubutu, kawai dai su ci su ƙoshi su ta rubutu a social media babu kan gado. Wannan tsari bai dace da mu ba, domin dai yana nuna tamkar ba mu da aikin yi ne. Zainabu Abu mai tagwayen suna mai kuma tagwayen masu.
Yawancin 'yan mata, ko in ce yawancin yaran masu kuɗi da za ku gansu ba su da karsashi, ba su da ƙwari. Yawancin 'yan matan da za ku gansu in dai ta taso a gidan kuɗi, to wallahi za ku ga ba su da ƙwari. Me yasa? Saboda za ka ga yarinya ta taso iyayenta suna da kuɗi, bata san ta yi shara ba, bata san ta yi wanke-wanke ba, bata san ta shiga ɗakinta ta share ba, komai sai dai a yi mata, hatta undies ɗinta da take sa sai dai a wanke mata. Za ka gansu ba su da ƙwari, yadda ka san ayaban da ya jima a rufe, haka za ka ga jikinsu. Iyaye ba kwa taimakawa 'ya'yanku. Amma duk yarinyar da za ka ganta iyayenta irin dai 'yan daidai ne, akwai rufin asiri, tana aiki, tana wanke-wanke, tana shara, tana wa, za ka ganta da ƙwarinta. Irinsu idan sun samu sun yi aure sun shiga gidan miji, wallahi ba za su sha wahala ba. Amma kin taso gidan arziki, ba kya shara, ba kya wanke-wanke, ba kya mopping, ba kya yin komai. Kin je gidan miji ma irin kin samu mai aiki, ba kya komai, ta ya za ki ji daɗin zama? Ta ya mijinki zai dinga sha'awanki? Ta ya ba zai fita idonsa yana kan wata ba? Tsakani da Allah fa nake magana a nan. Wallahi da girma na haka zan tashi, gidanmu yana da faɗi, zan tashi zan share gidan nan gaba ɗaya, zan yi wanke-wanke duk sanda nake gari, zan yi mopping, zan yi abubuwa. Wata ni da kaina zan fita na yi cefane, in dawo na yi girki, rufe fuska na ba wanda zai gane ni ce. In je na dawo na yi girki na zuba. In dai ina gari kullum abin da nake yi kenan a gidanmu. Yawanci za ka ga jikinmu irin kana ganin dai eh to a fuska za a gan mu dai fefes, jikinmu ma za a gani fefes, amma ba za ka taɓa haɗa jikinmu da irin 'ya'yan manyan nan ba. Suna tafiya kana ganin su kasan cewa irin wa'annan ajebotas ne, irin jikinsu ba wahala ba, babu wani wahala a jikinsu. Saboda menene? Sun taso cikin daɗi, Sun yi aure cikin daɗi, sun je suna aiki, ana musu aiki, ba abin da suka yi. Wallahi ba taimako ba ne ba. Aiki fito ki yi shara, ki wanke wanke a gida, ba wai yana nufin kin faɗo ba ne ba, a'a, ko kaɗan. Ƙarin lafiya ne, exercise ne. Yanzu idan na gaya muku shekaru na, wallahi ba za ku yadda ba. Saboda menene? Ina ga tun ina shekara 11 wallahi nake girki a gidanmu gaba ɗaya. Mamanmu idan ta fita ta dawo, sai dai ta ga an yi girki, an yi komai da komai. Tun ina shekara 11 nake girki gaba ɗaya gida a ci. So a dinga motsa jiki, a dinga yin aiki. Arziki yana da kyau, amma kada ki bari arziki ya rinjaye ki, ki zo bakya komai, ke kanki sai kin yi lafiya. Na gode.